Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A yau kuma abin da zamu kawo muku shine yadda mutum zai samu kuɗi da Instagram. A jama'a, barkanku da zuwa shirinmu da muke yi na Madubin Kimiyya da Fasaha, wanda muke kawo muku daga tashar mu nan tamu ta Wadin TV. A yau kuma abin da zamu kawo muku shine yadda mutum zai samu kuɗi da Instagram. Mutane suna ta tambaya akan ya za a yi su samu kuɗi a Instagram, ko shin ma da gaske ne ana samun kuɗi a Instagram? Tabbas ana samun kuɗi a Instagram, kuma ba ƙananan kuɗi ba. Za ka iya samun kuɗi daga $50 zuwa $500, kai har zuwa $1,000, zuwa $15,000, zuwa $25,000. Ya danganta da ƙarfin Instagram account ɗinka da kuma irin abin da kake yi a Instagram ɗin naka. Insha Allah ku biyo mu a cikin wannan shirin domin mu sanar da ku, mu fahimtar da ku yadda mutum zai samu kuɗi a Instagram from A to Z. Amma kafin mu ci gaba, bari mu je hutun rabin lokaci. In mun dawo za mu ci gaba da program ɗin. A jama'a, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka faɗa da farko dai, idan kana so ka samu kuɗi a Instagram, da farko kana buƙatar ya zamto followers ɗinka sun kai wasu dubbannai. Bari mu ce kamar daga followers 1,000 zuwa 10,000 farko kenan. But amma kafin ka iya monetizing ɗin account ɗinka, sai kana da wato followers 10,000. Me ake nufi da monetizing account? Ma'ana wannan account ɗin zai samu dama na wato samun kuɗi kenan. Idan har kana da 10,000 followers, to za su baka damar ka monetizing account ɗinka. Kuma first step da za a baka dama shine za ka iya saka link a duk post ɗin da ka yi. Idan ka yi post a Instagram, za ka ga cewa a wannan post ɗin na hoton da ka posting a Instagram, in ka saka link, wannan link ɗin ko da mutum ya danna ba zai je ba. To amma idan ka reaching ɗin 10,000 followers a Instagram, za su baka dama ka dinga saka link, wanda wannan link ɗin shi zai baka dama idan brands ka baka ka promoting ɗin wani product ɗinsu, so in ka saka wannan link ɗin za a iya clicking kuma a je a ga cikakken bayani akan wannan abu da ka posting, wanda shine window na farko na samun kuɗi a Instagram. For example, ko da a ce followers ɗinka, page ɗinka ba su fi maybe a ce 5,000 ko 3,000 ko 2,005 ko 2,000 followers ko 1,000 followers ma, amma idan kai posting, mutane ana samun engagement sosai, ma'ana mutane suna liking ɗin abin da kai posting sosai, kuma ana samun comment sosai, sannan kuma in ka saka video ana samun views sosai. Wannan zai iya baka dama ka iya tallata wato ainihin kasuwancin mutane da dama, kuma ka samu kuɗi sosai sosai. A lokacin da account ɗinka yayi wannan ƙarfin, to za ka iya yin abin da ake kiran shi sponsoring post, ma'ana kamfani kamar a ce MTN ko Glo ko wani kamfani mai ƙarfi ko Maggi ko wani kamfani da suke siyar da wani abu da mutane suke so, za su iya baka wannan post ɗinka, posting account ɗinka, saboda mutane su gani kuma su je su siya product ɗin. Sannan kuma akwai abin da ke kiran shi affiliated post. Menene affiliated post? Ma'ana wani kamfani ne ko wata ma'aikata ko wani mai business sai ya baka post ɗinsa, da kai posting sai ka siyar da wato ainihin kaya, wato kaman kaya na siyarwa, sai kai posting wannan kayan, sai wani ya zo ya ce yana son wannan kayan, sai ka siyar masa. So idan ka siyar masa, za a cire wannan commission a baka wani kuɗi daga cikin abin da aka ci riba a cikin wannan kasuwancin, wanda shi ma wannan hanya ce da ake bi a sami kuɗi a Instagram. Sannan kuma na ƙarshe, kai karan kanka in kana kasuwanci, kowane irin kasuwanci kake yi, za ka iya siyar da wato abin da kake kasuwanci a kai ta Instagram. Abin da kake buƙata shine ya zamto cewa ka defining ɗin Abin da kake siyarwa. Sannan kuma yawancin post ɗinka ya zamto cewa irin abin da kake siyarwa shi kake posting, kuma ya zamto cewa akwai clarity na picture ɗin da kake posting, sannan videos ɗin da kake posting akwai clarity, sannan kuma mutane za su iya reaching ɗinka. Kuma idan mutum ya zo ya ga product ɗinka, ya san cewa eh, lallai wannan abin da kake sayarwa ba wai cuta ba ne, kuma ko da ya samu wata matsala zai iya samun ka in real life, saboda a samu a wato ainihin solving ɗin wannan problem ɗin. Shi ma wannan hanya ce da ake bi a samu kuɗi a Instagram. So jama'a, kada ku manta, wannan shiri namu na Madubin Kimiyya da Fasaha yana zuwa muku ne daga tashar ku ta YouTube mai albarka, wato Widen TV, sannan kuma da widen.net, wato page ɗinmu na widen.net da yake Facebook. Duka waɗannan program yana zuwa muku ne daga wannan sashi. Kuma idan kun ji daɗin wannan video ɗin, to kada ku manta ku danna like button, wanda in kuka danna wannan like button shine ke nuna cewa kun ji daɗin wannan video ɗin, kuma yake ƙara mana ƙarfin gwiwa na mu ƙara kawo muku hanyoyi daban-daban da za ku digitalizing ɗin harkokin kasuwancin ku, kuma ku bi sahun zamani kamar yadda duniya ta ci gaba. Inda kun ji daɗi, ku danna like button. Sannan idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗinmu Widen TV, to kada ka manta ka danna subscribe button, kuma ka danna ƙararrawa, domin in mun saka sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kuma kada ku manta da social media handles ɗinmu kamar su Instagram, kamar su Twitter, kamar su Facebook. Sannan kada ku manta da website ɗinmu, wato www.widen.net, domin a nan ma muna sanya bayanai muhimmai ingantattu. A next program ɗinmu kuma da za mu yi na Madubin Kimiyya da Fasaha, za mu yi muku bayanin yadda mutum, wato da barbaru da hanyoyi da ake bi cikin sauƙi a sami followers a Instagram cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Insha Allahu ku saurare mu a next program ɗinmu. Abin da za mu kawo muku kenan. Ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf. Sai mun haɗu a wato program ɗinmu na gaba. Thank you very much.